Eto, wasu daga cikin wayanda aka kama ɗin an yi magana da 'yan uwansu, wasu kuma sun kira sun ce suna nan lafiya kuma ana lura da su, amma su barayin har yanzu ba su nuna suna son a ba su kuɗi ba, domin wayannan ba barayin garkuwa da mutane ba ne wanda aka saba da su. Wayannan 'yan Boko Haram ne suka haɗa hannu da barayin aka yi wannan aikin. A tunaninmu kila gwamnati za su ce ta biya diya, ba wai su kira iyalan mutane ba, don har yanzu dai banda mutum ɗaya da muka ji labarin an tambayi kuɗi, ba su tambayi kuɗi ba. Kuma jami'an tsaro suna nan suna duba inda suke, kuma in Allah ya yarda za su zagaye su su ɗauki matakan da ya kamata. Amma ka san kamar yadda aka saba, gwamnati kullum tana sa rayukan ɗan adam a kan wani abu. So idan ba an samu an fitar da wayannan mutane da aka yi garkuwa da su ba, ban tsammanin sojojin sama da na ƙasa za su ɗauki wasu matakai ba.
To yanzu ya za ku yi? Za ku biya kuɗin fansa ne ku karɓo su koyaya?
A'a, mu gwamnatin jihar Kaduna ba ma biyan diyya, kuma ba za mu biya ba. Mu a ganinmu wannan abu ya faru ne domin mun sha rubuta wasiƙu ma kamfanin jirgin ƙasa na Najeriya. Mun rubuta musu wasiƙu biyu, mun ce su daina tafiyan dare, domin muna da masaniya, mun samu rahotanni cewa 'yan Boko Haram sun shigo kuma za su yi bomb wanda zai fasa jirgin ƙasa. Na biyu, sojojin jirgin sama Air Force, domin wannan abu da suka ji labari, sun je sun yi base a Katari, nan da helicopter zai iya sauka har da inda za su sha mai, domin in wani abu ya faru su yi sauri su je wurin jiragen ƙasan. To amma da daddare wannan ba zai yiwu ba. Waɗanda suka yi wannan abu, wato sun zo a shirye, sun daɗe suna shiryawa, kuma sun san ma jirgin da za su je su ɗauki manya-manyan mutane da sauransu. Saboda haka babban magana ce wanda ya kamata dazuzzukan nan da 'yan ta'addan nan suke aje a saka musu bom, duk wanda ke dajin nan a kashe shi. Wallahi idan ba a yi wannan abu ba, wannan abun ba zai tafi ba, kuma wannan abu zai iya tayar da Najeriya gaba ɗaya. Domin yadda mutanen nan suke samun kuɗi, yadda suke bugan ƙirji, ba sa tsoron hukuma, ba sa tsoron soja, me yasa ba za a je inda suke a karkashe su ba? Mun san inda suke, kowa ya sani. SSS suna ba da rahotanni kullum da kullum, ga inda wannan suke, ga wayan Dogo Gide, ga abin da yake shiryawa. Abin da na zo na kawo ma shugaban kasa korafi kenan, kuma na ce wallahi idan ba a ɗauki wayannan matakai ba, mu gwamnoni dole mu ɗauki namu matakan mu kare al'ummarmu. In ma za mu shigo da wasu daga waje ne su zo su yi mana wannan aiki, wallahi za mu yi.
To ko shugaban ƙasa ya baka tabbacin cewa za a ɗauki wani mataki?
Shugaban ƙasa ya tabbatar min da cewa zai ɗauki matakai kuma za a kawo ƙarshen wannan abu cikin 'yan watanni.